Wa idza massan nasa dhurr. Allah ce wa idza massan nasa dhurr. Idan wata cuta, wani abin ki idan ya shafi mutane, wanda za mu ji irin halaye da su kafiran farko suke yi na wajen bauta wurin Allah. Ba amma idan ka duba inda Allah yake zargin su, za ka samu ɗan adam in dai ba yana kula ba, ko da shi ba yana yin wannan da shirku irin nasu ba, amma za ka mutum yana fada cikin irin waɗannan kurakura. Shine mutum lokacin da yake tsanani sai dinga neman waraka ta Ubangiji, amma sai in san da wani abu ya same shi na daɗi sai ya dinga nuna sababi shi ya kawo masa wannan, ba ma ya kawo Allah a zuciyarsa. Wannan kuma kuskure ne babba. Shi ne Allah ke cewa wa idza massan nasa dhurr, idan wani abin ƙi ya samu mutane, wani tsanani na rayuwa, kamar rashin lafiya ko talauci ko hali mara daɗi, da aurabahum munibina ilayhi, sai ga suna kiran ubangijinsa, suna kiran ubangijinsu, mana suna kaɗaita Allah wajen kira, munibina ilaihi, suna masu komar da al'amura zuwa gare shi. Summa idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan kuma Allah ya ɗanɗana musu wani daɗi, wata rahama, ma'ana a sanda suke tsanani za ga sun koma zuwa ga Allah. Amma a sanda Allah kuma ya su wata rahama daga wajensa, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wasu jama'a daga cikin su suna masu hada bautar Allah da wani. Idza fariqun, sai ga wasu jama'a minhum daga cikin su yushrikuna bi rabbihim, suna yin shirku ga ubangijinsu, da ubangijinsu. Yana za ka samu cewa suna samun wannan yalwa da lafiya da jin daɗi, sai an babu damuwa, sai su ringa danganta wannan jin daɗin da wannan nasara da wannan kwanciyar hankali da menene zuwa wasu asbabu. Maimakon ce Allah ne ya kawo, ko da wani sababi ka riƙe, ai Allah ne ya kawo maka wannan sababin. Ko da wani sababi ka riƙe, ai Allah ne ya sa wannan sababin ma da zai yi aiki. To sai ka kawo cewa dan riko da sababi daman shari'a ta yi koyi, amma an abu ya zo a bisa tarbiyya ta shari'a, ka dinga koma da shi zuwa ga mai duka, domin shi yake da sababin da ya kawo ma, kuma shi kan sababin baya yin tasiri sai Allah ya ga dama ya yi tasiri. Yanzu idan kana jin yunwa, in Allah bai ga dama ba, sai ka cin abinci baka koshi ba. Ga abincin kai ta ci, kai ta ci, baka koshi ba. Lamarin Allah. To kawo maka abincin zaka ci ka koshi, Allah ne zai yassara. In bai yassara ba, babu yadda za ka yi. Sannan in ya kawo maka sababin ma, sai ya sa sababin ya yi aiki. In bai sa sababin ya yi aiki ba, ba zai yi ba. To tunda ku ka san Allah yana da wannan ƙarfi guda biyu, to duk wani abu da zai maka na daɗi, to Allah ne ya yi wannan abin da ya same ka, sai ka gode masa. Allah ce yakfuru bima atainahum, suna yin wannan ne don su kafirce, su butulce ma abin da muka ba su. Amma fatamattau, su je su ji daɗi, fa sawfa ta'lamuna, da sanin za ku sani. Wani akwai tsoratarwa. Am anzalna alaihim sultana, ko kuwa mun saukan musu da wata hujja, wata hujja. Wasu na da wata hujja ce wanda suke bauta wani Allah, suke ba wani Allah tasiri, suke hada Allah da a cikin bauta da gumakansu. Shin mun sauka musu da wata hujja ne, shine kamar wani littafi, ko ya takallamu bima kanu bihi yushriku, wanda shi yake gaya musu abin da ya kasance suke na shirku, cewa ku yi kaza ba komai, ku yi kaza. Wai suna da littafi ne. Abin da yasa Allah ya musu wannan tambayar, saboda yadda zaka ji suna shir'anta abubuwa, kai suna yin bayani dalla dalla, ai taguwa kaza ba za a ci ba, ta gunki kaza ce, hatsi kaza in yayi yanayi kaza ba za a ci ba, na gunki kaza ne. To irin waɗannan abubuwan da suke yi, Allah ya ce wai an sako musu da wata hujja ce ko wani littafi da yake musu irin waɗannan bayanan ne. Allah ya ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha.
To ga kuma nan kuma rashin godiya. Allah ya ce idan muka dandana wa mutane wani jin kai daga wajenmu, farihu biha, sai su dinga farin ciki, suna annashawa, suna jin daɗi da wannan rahama da muka ba su. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani mummunan abu ya same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ta aikata na ba daidai ba, idza hum yaqnatun, sai ka same su suna ɗebe ƙauna da rahamar Allah. Nan kuma wani karatun ne daban. Wancan karatun idan suka shiga tsanani a tuna da Allah, in an sami yalwa a manta da Allah, wannan karatun ke. Wannan karatu na biyu kuma shine in aka samu rahama, jin kai, rayuwa ta daɗi, to sai a yi farin ciki. Amma an samu tsanani kuma sai a riga ɗebe ƙauna ga rahamar Allah, kamar abin ba zai yayi ba. To mumini shi ma kada ya haka. Dukkanin tsanani ina tare da sauƙi, kuma kada wani tsanani ka ɗauka cewa tsananin nan ba zai iya yayewa ba. To sai Allah ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa. To wai mutane da ake samun rayuwa wata ran da daɗi, wata ran ba daɗi. Wai awalam yarau, wai mutane su ba su sani ba ne ba, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha. Allah shi ke shimfida arziki ga wanda ya so, wa ya ƙadiru, kuma shi ke kuntata arziki ga wanda ya so. Allah duk shi ke yin wannan. Inna fi zalika, kuma hakika a cikin haka la ayati, akwai ayoyi, akwai izina, li qaumin yu'minuna, ga mutane masu gaskatawa da Allah. To da Allah ya bayanin cewa shi yake yalwatawa, shi yake kuma kuntatawa. Ma'ana a cikin bayinsa wata nan zai buɗa wani, wata nan kuma idan kuntatawa wani. To tun da ko rayuwa tana da wannan, to ashe rayuwa sai da taimako. A san da Allah ya shimfiɗa maka, sai ka taimaka wa wanda yake cikin kunci. Shi kuma wanda yake cikin kunci, aka ce in ya samu kansa kunci sai ya haƙuri. To shi na da shi fa'ati zal qurba haqqahu, ka bawa ma'abu zal qurba, wato ma dan uwa ma'abocin kusanci, haqqahu, ka bashi haƙƙinsa. Wannan kaga umarni aka yi ga manzon Allah kai tsaye, amma abin da ake nufi ɗaiɗaikun al'ummarsa. Ana nufin ka, ana nufin sa, ana nufi na. Allah ya ce fa'ati zal qurba haqqahu, ka bawa ma dan uwanka na zumunci, ka bashi haƙƙinsa na sadar da zumunci, na mutuntawa, na taimako, duka bashi. Wal miskina, haka nan miskini shi ma ka bashi haƙƙinsa a san da bashi da shi, kuma kana ganin cewa kai za ka iya taimaka masa, ka agaza masa, ka bashi haƙƙinsa na mutunta shi a matsayinsa na ɗan adam. Wa min sabil, haka nan ɗan tafarki wanda guzurinsa ya yanke saboda hali na tafiya, to kada a bari ya galabaita, kada a bari a ce duniyar babu musulmi, babu mutuntaka, ba insaniya. A kada ya haka, a ba shi haƙƙinsa na mutuntawa a matsayinsa na ɗan adam. Kada a bari ya shiga wani yanayi wanda yunwa za ta barazana ga shi gare shi. Allah shi kakku haka. Lalle Allah kuma fara da ɗan uwa, domin ka san shi ɗan uwa, musamman ɗan uwa wanda ba shi da shi, taimaka masa ya ɗari ka taimakawa wani wanda ba ɗan uwa ba. Domin maza Allah ya ce da mu, wato taimako, yin sadaka ga wanda yake ɗan uwantaka ta haɗa ku, to ga ladan sadaka ga kuma ladan sada zumunci. Ma'ana kana da abubuwa guda biyu. Shi yasa galibi za ka san Allah yana cewa a bayar, sai ya fara bayarwa da ƴan uwa, ƴan uwa. Shi yasa shaidan da ya san cewa babban aikin da yake kai mutum aljanna ka taimaka wa ɗan uwanka. Shi yasa shi kuma shaidan sai yi wani dabara, yake ƙoƙarin dan kaka samu rahamar Allah, baya so ka taimaka ɗan uwanka. Sai ce ba ganin in kace zaka ba shi, goma dawowa zai yi. Da shi sai haka ne ba. Shaidan sai taimaka wahayi, ga ɗan uwanka ba za ka taimaka masa ba. Sai kuma shaidan ya dinga maka wani irin abin nan, zuhrufal qawl.
Kan cewa ai in ka taimaka ma ɗan uwanka wannan kama ai ba burgewa, wanda ka taimaka wa wani shine ka burge. Duk irin waɗannan yana faruwa domin shi da kullum ƙoƙarinsa shine ya kautar da kai ga abin da zaka samu jin kan Ubangiji. Shi ko taimaka wa makusanci ba ƙaramar lada ne gare shi ba. Shi yasa ba bayan wannan hadisin da Annabi ke cewa taimaka sadaka ga ma'abucin zumunci akwai ladan sada zumunci, ga ladan sadaka. Kuma akwai hadisi da ake cewa la sadaqata wa zurrahim muhtaj, ma'ana babu cikar sadaka, babu cikar lada ga sadaka da za ka yi ta, amma ga wato ɗan uwanka, wato ina buƙatar wannan abu, ka hana shi. Gashi nan ƙaninka ne ko wanka ne ko ɗan uwan mahaifinka ne ko ɗan uwan mahaifiyarka ne. To lalle shi da gari Allah ce fa'ati zal qurba haqqa, lalle a kula da zumunci, a kula da zumunci. Allah ya ce zalika wancananka, ma'ana wannan abin da aka ambata maka, ka ba waɗannan bayan Allah haƙƙinsu, khairu, shi ya fi alheri, shi ya fi alheri. Ni da Allah ke cewa falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, shi ce fakku raqaba aw it'amin fi yawmin dhi masghaba, shi ce yatima za maqraba, makusanci ɗin nan, aw miskina za matraba. Ce falaka hamal aqaba. Me yasa mutum ba zai kutsa wato hanya mai wuya shiga ba? Me yasa ba zai kutsa ba? Wa ma adraka mal aqaba, me ce hanya mai wuya shiga wadda ake samun yardar Allah? Sai ce fakku raqaba, yanta bawa. Ka ɗauko mutum yana bawa ka yanta shi kawai. Allah yana son wannan, to da zai sami yanci. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko ciyarwa a lokaci matsananci, ana cikin tsanani ka dinga ciyarwa, ka dinga ciyarwa. Ka samu labari can makotanku ne gidan ne, can makotanku ba sa iya ciye da kansu, wane ne? Ka ɗauko mutum biyu ko mutum ka sa masa kwano a gidanka, da irin hanyoyin ciyarwa. Ya ce au miskina za mataraba, summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul yan aljanna kenan. Wa ulaika zalika khairu, wannan shi fa alheri lil ladina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke nufin neman yadda zatin Allah. Wa ulaika humul muflihun, wa'inna sun masamu babban rabo.